Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar da yadda aka sani, a watan da ya gabata ne aka kama fitaccen mawaƙin gambarar nan mai suna Mubarak Bala, wanda aka fi sani da Mr. Popotu, tare da abokinsa Ola of Kano. An kama su ne a dalilin yin takardun bogi na shaidar zama ɗan ƙasar Nijar wanda suka yi ta haramtacciyar hanya. An bayyana cewa za su yi amfani da takardun ne domin shiga ƙasar Turai, wanda kuma haƙarsu bata cimma ruwa ba. A ƙarshe dai an tasa ƙeyarsu zuwa gidan yarin ƙasar ta Nijar, wanda kuma har yau dai ba a yanke musu hukunci ba. A wata faifan bidiyo da mawaƙi Aminu J Town ya wallafa a shafin sa na TikTok, ya bayyana hanyar da ya kamata a bi domin kawo maslaha ga lamarin nasu. Ga dai cikakkiyar bidiyon da ya wallafa nan kamar haka.
Jama'a, ina da shawari dangane da ishinsu. Musamman ina kira ga Arewa TikTokers, musamman na jihar Kano. A Najeriya yanzu babu inda ake da 'yan TikTok wanda suka zama popular irin Kano. To alhamdulillahi, ina ba ku shawara shine duk wanda kuka san yana da ƙarfin faɗa a ji a TikTok, ku samu rana ɗaya ku yi meeting, ku haɗu waje ɗaya, ku samu waje ku zauna. Meeting ɗin da za ku yi shine, a meeting ɗinku ku yi magana na yaya za a yi ku samu haɗuwa da Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya ma Bazoum campaign, wanda ko a ƙasar Nijar ban ga wani ɗan industry da ya fito mai campaign ɗin da ya ba. Ya eban mai 'yan fim da mawaƙa sama da ƙwaya 100 ya kai Nijar a wajen campaign ɗinsa, kuma alhamdulillah ya yi nasara. Duk mutumin da zai maka wannan campaign ɗin ku, na san kana da direct contact ɗin shi, kana da kuma alfarma a gunsa, kana magana da shi. Dauda Kahutu ya kamata ku zo ku samu a durƙusa a gabansa a roƙe shi alfarma ya sa baki a magana. Ya kira shugaban ƙasar Nijar ko ya tattaki ya ebo wasu mutane a cikin ku ku tafi. Ya je ya zube a gabansa. Ranka ya daɗe, mu ne wanda muka maka campaign a lokaci kaza. Wannan yaron namu da aka kama yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suka maka campaign, muka ebo su suka zo suka maka campaign. Muna roƙon alfarma a matsayinka na shugaban ƙasa mai faɗa aji. Mun yadda ɗanmu ya yi kuskure, amma wannan shine karo na farko da muka ɗauko kafa muka zo neman alfarma a wajenka a matsayin mu na wanda muka tallata ka muka maka campaign. Yaro ya yi kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure. A ba mu shi mu dawo da shi ƙasar mu mu hukunta shi, ko kuma a yafe mai bisa kuskuren da ya ba zai sake ba. Ni a tunanina ba mu da wata mafita da tafi wannan. Wani wai a fito TikTok a ta surutu ko menene, wasu ma suna zagin 'yan ƙasar Nijar, wallahi ba mafita bane. Mafitan mu kenan, babu wanda ya fi ƙarfin ya ci alfarman wani. Mu shiga rigar Dauda Kahutu Rarara mu roƙi alfarma. Dauda Kahutu Rarara yana da direct contact da shugaban ƙasar Nijar. A yau in Bazoum ya ce a yafe ma wa'annan bayin Allah, za a yafe musu. Ai kotu ce ta kama su ko suna hannun hukuma, shi kuma shi yake controlling wannan hukuma. To mun sani idan dai Allah ya sa saƙona ya je inda ake so ya zo, wallahi za a yi. Ku haɗa kai ku yi mitin, ku zo ku samu Dauda Kahutu Rarara a roƙe sa. In za a je Nijar ɗin ne, in ma waya zai yi, duk hanyoyin da za a bi, Dauda Kahutu Rarara ya fi kowa kusanci da shugaban ƙasar Nijar a 'yan midiyan Najeriya.
To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.